Bismillahirrahmanirrahim. Aure ne ko dadiro. Babi na 11. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda. Wallahi anti, ni ma ina son shi, ina matuƙar ƙaunar shi. Dan ba zan samu namijin da zai so ni rabin son da Rohan yake min ba. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Haidar ɗin fa Malika, ai duk wanda zai so ki bayan shi ne. Lokacin da aka ce masa kin ɓace, su ma fa yi, ƙarshe bai samu lafiya ba. Sai da aka kai shi Indiya. Kusan kullum sai ya kira ni ya ji ko an ganki. Sannan shi Haidar iyaye da ƴan uwansa kowa na son ki. Saɓanin Rohan da har baki uwar shi ta yi mishi a yunƙurinsa kawai na son ya taimake ki. Kin ga ko aurensa kika yi, abu ne mai wuya ta so ki. Cewar Saude. Anti, Haidar ba zai ga rayuwar da na yi a baya ya ci gaba da zama da ni ba. Rohan ko babu wata ƙazanta ta da bai sani ba. Kuma ya ci gaba da suna a haka. Tsakaninsa anti akwai bambanci mai girma wanda lokaci ne zai nuna miki haka. Cewar Malika cikin yanayin damuwa. Mama ta bawa Saude ta kira ta sanar da ita an ga Malika, har ta faɗa mata duk abubuwan da suka faru. Sosai ta ji ba daɗi na rayuwar da Malika ta faɗa bayan barin ta gida. Saude, ba na so Haidar ya san labarin nan. Kawai dai tunda Allah ya bayyana ta a bar shi a ɓacewa ta yi, kuma yanzu an ganta. Saboda wallahi kullum buri na su da auren su zauna lafiya. Dan ni Malika ɗaukar ta nake ɗaya da Jamila. So mu taru mu rufe wannan magana don mu samu buƙatar mu ta biya. Cewar mama ta bawa. Sosai Saude ta ji daɗin bayanin na mama. Tabbas ita ɗin masoyiyarsu ce wacce ba su da kamarta kaf duniya. Mama tana kashe wayar har da ni mutum na farko da ta yi masa albishir da dawowar Malika, inda ta ce a Katsina aka tsinto ta. Wayyo Haidar tsabar murna rasa abin da zai yi yayi. A zaune ya kwana don ya ƙosa gari ya waye je ya ga Malikarsa, wacce har yanzu ya kasa daina santa. Gari na wayewa suka kamo hanyar Haɗeja, shi da Mama da Jamila, da goyon ɗanta ɗan wata 6. Sun isa lafiya inda suka cika da murnar ganin juna. Ana ta yi wa juna barka. Anti Saude ta fi kowa murnar zuwan nasu. Dan ita burinta kawai Malika ta koma hannun Haidar, inda za a fi sanin darajarta. Bayan an ci abinci an yi sallah ne Haidar ya keɓe da Malika, wacce kunya ta hana ta haɗa ido da shi. Baby, ba za ki kalle ni in ji daɗi ba ko? Cewa Haidar yana kallon ta cikin so da ƙauna. Murmushi ta yi ta ƙasar kanta bata ce komai ba. To Malika, tunda Allah ya bayyana mana ke cikin ƙoshin lafiya, kuma iskokan da suka raba auren mu a baya yanzu duk Allah ya yi maganin su. To inda hali ni dai ina so ki da ɗakin ki mu ci gaba da zama a ƙarƙashin inuwar aure. Dan har gobe Malika babu wata mace da nake so sama da ke. Please, cewa Haidar kamar zai yi kuka. Yaya, ni ina ganin da dai mun haƙura da juna, mu fuskanci rayuwar mu ta gaba. Ina ga zai fi dacewa. Cewar Malika a sanye. Yanzu kin daina sona, Malika? Yake faɗin mu haƙura da juna. Ya faɗi a ɗan tsorace yana kallon ta. Ko kaɗan ya Haidar, ina son ka sosai. Sai dai ina gudun abin da zai je ya dawo ne. Ba lallai ka ci gaba da zama da ni ba. Ta faɗi muryar tana rawa. Look Malika, ki yi addu'a kuma ki yi zaton alkhairi. Insha Allahu ba abin da zai faru. Ni masoyinki ne kuma a shirye nake da na sadaukar da komai nawa don farin cikinki. Cewar Haidar. To babu komai, Allah ya shige mana gaba. Amma ka bani lokaci in ɗan yi tunani akan magana. Cewar Malika. Shiru yayi alamun bai gamsu ba da wani tunani da za ta yi. Gudun kar ya matsa mata ne yasa ya barta ta tafi. Amma shi dai ba zai bari ko wata ta ƙara ba tare da igiyoyin aurensa a kanta ba. Saboda kar wani ya masa shigar sauri. Musamman dan yanzu ya ga yadda breast ɗinta da ɗuwawukanta suka ƙara wani girma gwanin burgewa. Ko da ya tuntuɓi Saude da maganar, haƙuri ta bashi akan ya bari sai nan da wata 2 sai a maida auren. Inda ta fake da zuwa lokacin ne Malika za ta gama maganinta. Wanda a zahiri ba hakan ba ne. Nan da watanni 2 ne Malika za ta gama istibra'i. Haidar ya yi murna jin cewa Saudan za ta lallaɓa Malika a maida auren nasu. Ba su bar garin ba sai da suka biya ta gidan su Malika, suka yi wa Salama jajen abin da ya samu Samira, sannan suka wuce Kazaure. Malika, na ga tun bayan tafiyar Haidar yanayinki ya sauya, kin rage walwala, me ke damun ki ne? Cewar Anti Saude cikin yanayi na nuna kulawa. Tagumi dai ta ce, "Anti, Ni fa ya Haidar wallahi sam yanzu bai min a matsayin miji ba. Ni Rohan nake so, cewar Malika cikin damuwa. Tsaki Anti Saude ta yi ta ce, to shi Rohan ɗin kin sake ganin shi? Kin ga Malika, tun wuri ki yi wa kanki faɗa. Haidar ɗan uwanmu ne, babu ta yadda za a iya wulaƙanta ki. Shi ko Rohan mahaifiyar shi ba ta son ki, wanda ko shi ɗin yana son ki ita ba za ta bar ku ku zauna lafiya ba, cewar Anti Saude. Turo baki gaba ta yi ta ce, ni dai shi nake so. Wallahi matuƙar biki amince ba a maida aurenki da Haidar ba Malika. Wallahi ni ba 'yar uwarki ba ce, dan ni ina kishin nawa. Ba zan taɓa son Rohan akan Haidar ba, cewar Saude cikin faɗa. Jikin Malika ne ya sanyi ta kamo hannun Anti Saude ta ce a sanye, haba Anti Saude, duk wanda zan so a duniya bayan ki ne. Ke ce fa uwata, ta ya kike zaton zan so Rohan fiye da ke? Ki yi haƙuri, zan koma gun Haidar. Ta ƙarasa maganar bakinta na rawa. Rungume ta Saude ta yi tana faɗin, ko ke fa 'yar ƙanwata, ki saki ranki ki yi zaton alkhairi. Insha Allahu ba abin da zai faru sai alkhairi, cewar Saude. Murmushin yaƙe Malika ta dan bai kai zuciyarta ba. Aiko sanarwa Haidar ɗin ta yi kan Malikar ta amince. Farin cikin da ya shiga ne yasa ya yi wa Saude kyautar kujerar Makka, wanda ita ma ta kaure da murna tana godiya. Tun daga ranar ta mai da hankali wajen nema Malika magunguna na sanyi, infection, ni'ima da na matsi na mai da tsohuwa yarinya. Har Malika sai da ta fara ƙin maganin. Bayan ta gama istibra'i, yau dubban al'umma suka sake shaida auren Haidar da Malika a karo na biyu. Haidar baki ya ƙi rufuwa. Ita kuma Malika kadaran kadahan, don har ranta ba ta son auren. Amma tun da harshe Allah ya bata dole ta karɓi ƙaddararta. Tunda Rohan tun da ya kawo ta ba ta sake jin ɗuriyar shi ba. Ana gama ɗaurin aure aka wuce da amarya gidan mijinta. Wannan karan ma ba Salama ba Samira. Dan an fi jin zafin wannan na biyun ma akan na farkon. Da misalin 8 na dare kowa ya watse a gidan Malika, wanda ya gaji da haɗuwa. Dan Haidar ya kashe kuɗi sosai domin ya burge ta. Wannan karan ma shi kaɗai ya shigo gun amaryar tashi. Sallah ya sa ta suka yi, suka ci naman da ya zo da shi suka yi shirin bacci. Sai da Malika ta ƙi hawa gadon tunanin Rohan ya hana zuciyarta sakat. Haidar da ke kwance kan gado, bara ta masa saƙiƙi. Ya yi redi ganin Malika ba ta shirin hawa gadon ne yasa ya sauko gurinta yana murmushi. Ya kamo hannunta ya ɗora a kan barar tashi ya ce yana kashe murya. Ta yi kewarki Malika, ke kawai take jira. Kuma ni da ke ai gado ba baƙon tsirara ba ne. Please, ya faɗi lokacin da ya zaro duk daga cikin wandon shi, ya sake ɗora mata hannunta. Ta sai in dai bata murza masa ba ya dinga uzura mata kenan. Hakan ne yasa ta fara murzawa, yana sakin wani nishi na daɗi. Yana kamo na shanunta yana murza mata. Tuni ita ma saƙon ya fara ratsa ta. Aiko sai ƙara gantsaro masa ƙirjin take, yana murzawa. Ɗaukar ta yi cak zuwa gado, suna maƙale da juna. Ya manne bakinsa kan na shanunta yana sha. A hankali ya raba su da duk wani kaya na jikinsu. Ya ci gaba da wasa da ita, sai da ya tabbatar sun matsu. Sannan ya zira mata duk ɗin, wacce da ba dan shi ya fara sanin ta mace ba, da sai ya ce budurwa ya ɓare. Aiko Malika har da ɗan kukanta na zafin da ta ji. Haidar kwa rungume ta yana sa mata albarka. Don rabon shi da haka tun nata sai kuma yau da ta dawo gare shi. Rohan jiki ya yi daɗi sai da ya kwashe watanni 3 a kwance ba lafiya kamin ya samu sauƙi. Ba komai ya faranta ran Rohan da sauƙin da ya samu ba, sai ganin Hajiya ta yafe masa, ta daina fushi da shi. Yau kwanan shi 2 da fitowa asibiti, inda ya ci burin gobe zai tafi gurin Malika har ya faɗa wa Jamil. Har ɗaki Hajiya ta kira shi yau da dare. Bayan sun ƙara gaisawa ne ta ce, Rohan, shekara 35 ba kwana 35 ba ce. Da haka ina so ka je ku sasanta da Shafa a yi muku aure. Hajiya ni fa Shafa ba ta yi min ba. Na sha faɗa miki. Ni ina da wacce nake so please. Cewar Rohan kamar zai yi kuka. Wace ce kake so wacce tafi Shafa ɗin a gurinka? Duk tarin nutsuwar da Allah ya yi wa Shafar, cewar Hajiya tana kallon shi. Hajiya Malika ce nake so. Ya ba ta amsa a ɗan tsorace. Malika ka ce Rohan? Ba dai wannan watsatsiyar yarinyar da ka kawo min gida kwanaki ba.
Cewar Hajiya cikin fushi. A tsorace ce Hajiya ita ce, sai dai ba watsatsiya ba ce Hajiya, ya faɗi bakinsa na rawa. Rohan, zan maka magana ɗaya akan yarinya. Ni ban amince da ita ba kuma ba za ka aure ta ba. Kuma in ka sake yi min maganar ta ban yafe ba. Kuma umarni nake baka ka je gurin Shafa ku sasanta kanku. Ba shawara ba ce wannan, umarni ne. Tashi ka fice min a ɗaki. Ta faɗi kamar za ta rufe shi da duka. Miƙewa ya a hankali ya fice a ɗakin. Zuciyarsa na masa zafi. Tabbas Hajiya na son raba shi da rayuwar shi ne baki ɗaya. Ɗakin shi ya koma ya ci kuka ya ƙoshi. Daga ƙarshe ya tashi ya shiga motar shi ya fice a gidan ya nufi gidan su Jamil. Jamil ko da ya gan shi cikin damuwa ya san ba zai rasa nasaba da Malika ba. Aiko ilaiko. Ko da suka zauna ƙorafin nasa a kanta ne da abin da Hajiya ta ce masa. Rohan, a nan in har shawara ta kake nema, to ka yi wa Hajiya biyayya ka auri Shafa. Yin hakan zai ƙara maka kusanci da Hajiya da shi kanshi mahaifin Shafa, wanda shi ne mai an so maka aure. In ya so a hankali sai ka shawo kansu a amince da auren ka da Malika cikin ruwan sanyi. Shikenan ita Malikar sai ta yi ta zama ba aure? Wannan ai ba adalci ba ne, cewar Rohan. To me a ciki? Ni fa shawarar da ta dace na baka. Ba wai na ce kar ka auri Malika ba ne. Na dai ce ta zo a ta biyu domin neman kusanci da mahaifiyarka, cewar Jamil. To na ji, zan yi haka. Amma ka shirya dai gobe mu je in gano Malika. Ka san ba da san mun yi hatsarin nan ba. Suna can suna tunanin ko mun yaudare ta ne, cewar Rohan cikin damuwa. In muka yi musu bayani za su fahimce mu. In ya so mu ce su ba mu shekara ɗaya za mu zo a yi zancen auren, ko ya ka gani? Cewar Jamil yana kallon Rohan. Iyaka yayi, bari ma insha Allah nan da shekara ɗaya ai ta tsufa a ɗakina. Cewar Rohan yana murmushi. Duka Jamil ya kai masa suka kwashe da dariya. Rana a gidan su Jamil Rohan ya kwana. Gari kwana wayewa. Dama weekend ne suka kama hanyar Haɗeja. Bayan sun cika mota da kayan 19 na arziki. Sun isa Haɗeja lafiya inda ba su sha wahala suka kai kansu gidan nasu Malika ba. Aiko malam hannu biyu ya karɓe su. Bayan 'yan gaishe-gaishe ne, malam ya ce, Allah da ikon shi aljinun Malika suka ce sun sa ku hatsari a hanya. Ashe ƙarya suke yi tun daga ku lafiya. Haɗa ido suka yi da sauri cikin mamakin jin abin da malam ya ce. Ba ƙarya ba ne, mun yi hatsarin. Shi ne ya sa ma ai ba mu dawo da wuri ba, cewar Jamil. Ayya, kun ga ashe da kuna nan ma za a yi bikin Malika. Ba rabon ku ita ma yau satin ta biyu da koma gidan tsohon mijinta. Lafiya ta samu. Mun dai gode wallahi. Cewar malam yana ta washe musu baki. Rohan wani duhu ya gani a idonsa sannan ya dawo daidai ya ce, Malika ta yi aure baba ka ce? Ya yi tambayar murya na rawa. Eh wallahi, yau sati 2 tana can Kazaure, cewar malam. Rohan zai sake magana Jamil ya katse shi da cewa Allah ba su zaman lafiya. Mu za mu koma. Ya faɗi gami da miƙar da Rohan ɗin suka fice daga gidan. Ko ta kan malam ba su bi ba da ya biyo su yana magana. Mota Jamil ya saka Rohan wanda dama tun a gaban malam ɗin ya fara kuka. Shi yasa yana shiga motar ya fashe da sabon kuka. Jan motar Jamil ya suka baro gidan ransa a ɓace. Su duka Jamil sai faɗa yake, shi Rohan ko magana bai sanyi. Har suka isa Katsina. Saudi, yaran kirkin nan da suka dawo da Malika gida, ɗazu suka zo. Kin ga har wannan ɗan katin na faɗowa jikin ɗan farin. Sai dai akwai abin da suka yi da ya ban mamaki. Ina fa ce musu Malika ta yi aure, wallahi zaki ɗauka ce musu na yi ta mutu. Hankalinsu ya tashi suka bar nan ko sallama babu. Ba su bari min yi ba. Ɗan farin sai kuka yake. Na rasa dalilin kuka. Cewar malam bayan tafiyar su Rohan ɗin. Ya kira Saude ta zo yake faɗa mata. Jikinta sosai ya sanyi jin Rohan ɗin ya zo. A hankali ta ce, ka san ai ya dawo da ita gida ne da nufin ta yi istibra'i ya aure ta ne ai malam. Cewar Saudi. Ni kun taɓa faɗa min hakan? Cewar malam cikin damuwa. Ni ma sai bayan ta koma gidana take faɗa min. Kuma ta shaida min uwar shi har tsine masa ta yi a kanta. Shi yasa ni kuma na goyi aurenta da Haidar. Ko ba komai shi ba zai wulaƙanta ta ba ko wani nashi. Cewar Saudan a tsorace. Kun maida ni tsohon banza Saude. Yanzu a ƙaramin mutum za su kalle ni. Wallahi da na san da maganar ba za ta auri Haidar ba. Dududu wata 3 fa. Ina laifin a jira shi. Shekara ɗaya in bai zo ba ta auri wani. Kuma mahaifiyar shi ai ba Allah ba ce. In ya ƙaddaro sai ta aure shi ba makawa hakan ce za ta faru. Ita dai Saude shiru ta idan bata ga amfanin faɗan da malam ke yi ba. Tunda aure dai tuna an ɗaura. Amarya na ɗakin mijinta. Har ya ƙaraci faɗan bata ce komai ba.
Ko da ta tashi tafiya, a takardar da ya ce ta faɗo a jikin ɗan farin ta karɓa. Lambobin wayar Rohan ne jikin complimentary card ɗin shi. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.